Mai tambaya ta bakwai ya ce, "Assalamu alaikum malam. Muna jin daɗin wannan fassara da ake mana, kuma muna fata Allah ya ƙara wa malam lafiya da dogon kwana."
Amin.
Ya ce, menene fassarar mafarkin mutum ya ga yana ciyar da mutane?
Ga abin da Shafi Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Ta'dilu, mujalladi na farko, shafi na 353, babu nuni, babu da yake magana a kan nuni, yake cewa duk wanda ya yi mafarki yana ciyar da mutane a cikin mafarkinsa, lalle hakika mai yiwuwa Allah maɗaukin sarki zai biya mai buƙatunsa, kuma zai yalwata arzikinsa, kuma zai zamanto mai tausaya ma mutane a cikin harkokin abin da ya danganci dukiya, ko mai yiwuwa zai zama mai ciyar da iyalansa. Sannan aka ce duk wanda ya ga yana ciyar da dukiyarsa, mai yiwuwa ƙila lalle haƙiƙa dukiya ce za ta ruɓanya a gare shi, in kaɗan gare shi za ta zama tana da yawa. Har ma Shafi Gani Annabalisi ya kawo aya da ta zo a cikin suratul Saba'i, aya ta 29, inda Allah yake cewa: "Wa ma anfaqtum min shay'in wa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin." Wannan ayan suka ƙoƙarin fassara mafarkin ciyar da dukiya, ko ana so ko ba a so, a bisa duk wanda yake yin ta, mai yiwuwa wani alkhairi ne zai samu babba, kuma dukiyarsa za ta ruɓanya, amma mai yiwuwa ajalinsa ƙila ya kusa. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.